Salatu. Yace wanda ya sallama shakkan fi kamali salati, yana kokwanton cika sallarsa, yayi sallah to amma ba da tabbas sallar nan ta cika ko bata cika ba, yana kokonto akan haka, sai ce batalar salatu, shi wannan mutumin sallar ta ɓaci, sai dai sake sabuwa. Wasahu fi salatil qada'i kasahu fi salatil ada'i. Yace rabkanuwa a cikin sallar ramuwa daidai yake da rabkanuwa a sallar da ake bayar da ita. Abinda ake nufi a nan shine akwai bambanci tsakanin ada'u salati da qada'u salati. Ita qada'u salati shine sallolin da ake bin mutum bashi wanda zai rama su daga baya, sai daga baya yanzu kuma ya tashi zai rama su, to ya sani hukuncinsa daidai yake da wanda ba a bin sa bashin sallah, sai kuma ya zo zai yi sallah wacce take ta wannan lokaci. An gane? Ita wacce za a yi ta wannan lokaci ita ce ake ce masa ada'u salat. To hukuncin ɗaya ne. Sai ce wasahu fin nafilati kasahu fil faridati. Rabkanuwa a cikin sallan nafila daidai yake da sallah, daidai yake da rabkanuwar da ake yi ta farilla, illa fi sitti masailin, sai dai a cikin matsaloli guda shida. To a wannan gurabu guda shidan, a nan ne aka samu bambanci tsakanin sallar nafila da ta farilla. Don haka yana da kyau mu kula wa wannan guraren, dan da yawa wani abubuwan ya faru da mutum a sallarsa ta nafila baya mai da hankali ya gyara shi, kawai ai nafila ce kawai shi gidan sai ya ƙyale shi. To ba haka ba ne ba. Idan mutum rafkanuwa ta same shi a sallar nafila, to akwai inda yake mata kabali, akwai wacce ake mata ba'adi. Haka yanda yake yi kamar yanda yake a sallah ta farilla. Zai gaya mana inda aka samu bambanci, sai ce mana na farko al-fatiha, karatun fatiha, wa surati, da karatun sura, wa sirri, da ɓoyewa, wal jahri, da bayyanarwa, wa ziyadati raka'atin, da ƙara raka'a guda. Kaga sun wani siyani ba'd arkani in qala, da manta sashin rukunan sallah idan mutum ya tuna bayan lokaci ya yi tsayi. Wayannan abubuwan guda shida a su ne sallar nafila take bambanta da ta farilla. Sai mana bayani, sai ce mana faman nasiyal fatiha ta fin nafilati, wanda ya manta karatun fatiha a sallar shi ta nafila, wata zakara ba'dar ruku, sai ya tuna da bai yi fatiha ba bayan yayi ruku'u, sai ya tuna da ita. To sai ya ce mana me? Wasajada qabla salami, nan ne ko? Sai sujada ba qabla salami bi khilafil faridati, sabanin ta farilla. Yace okay, tamada, idan mutum ya manta karatun fatiha a sallar ta nafila, bai tashi tunawa ba har sai da ya ruku, sai tuna, ah, sallar nan fa kawai iya sura na karanta, ban karanta fatiha ba. Aka ce kawai ci gaba da sallar ka. In ka ci gaba da sallar ka, ma'ana ka ƙara so idan raka'ar farko ce ko a raka'ar ta biyu ce wacce zaka yi ta biyu shafi'inka, shikenan kana kawo raka'a ta biyu, shikenan sai ka yi mata karatun tahiyya. Sannan sai wasajada qabla salami, sai mutum yayi sujada qabla salami a sallan nafila. Sai ya ce mana bi khilafil faridati, sabanin sallah ta farilla, fa innahu yulgi tilka raka'a. To lallai shi wannan mutumin waccan raka'ar ko wannan raka'ar da ya manta bai karanta fatiha ba, sai ya karanta sura kuma har ya ruku'u, sannan sai ya tuna, to wannan raka'ar zai yadda ita ne. Ma'ana yana tunawa zai dawo ya koma tsaye. An fahimta? Sai ya kawo fatiya da sura, waccan tsayuwar da ya na farko da karanta fatiya da karanta surar da ya duk babu ita yanzu. An fahimta? Sai kawo fatiya da sura, sannan kuma waya zidu ukhra, sai ya ƙara wata raka'a, waya tamada, sai ne ya ci gaba da sallar shi. Waya kunu sujuduhu, sai sujadarsa ta kasance kama zakarna fi tarikin sujudi, kamar yadda muka ambata a cikin wanda ya bar yin sujada a sallarsa. An fahimta? Idan a raka'o'i biyun farko ne na sallar, zai sujada qabli salami.
Idan a raka'o'i biyun ƙarshe ne, ma'ana bayan yayi tahiyya sannan sai ya miƙe, wannan abin ya faru da shi, to zai sujada ba'da salami. An fahimta? Wa man nasiya surata, wanda ya manta karatun sura, awul jahara aw sirr, ko bayyanarwa ko ɓoyewa ya manta shi, sai ce fin nafilati, amma a sallan nafila, wata zakkara ba'dar ruku'i, sannan sai ya tuna bayan yayi ruku'u, tamada, ya ci gaba da sallarsa. Wala sujuda alaihi, babu sujada qabli ko ba'da akan sa duka. Bi khilafil faridati, sabanin sallah ta farilla. Idan yawa, idan sallah ta farilla ce, idan a inda ya manta karatun sura ne, sura yayi karanta Fatiha, zai karanta sura sai manta, sai tafi ruku, to qabli ta kama shi, saboda ya rage abubuwa guda biyu: ya rage tsayuwar karatun sura da me karatun sura din, to zai qabli. An fahimta? Idan kuma a bayyanar da karatu ne sai ya manta bai yi shi ba, shi ma a nan gurin sai sujada qabli salamu ta kama shi. An fahimta? Idan kuma gurin sirrantawa ne sai ya je ya bayyanar, to shi kuma a nan gurin sujada ba da ta kama shi. An fahimta? Idan a sallah ta me ta farilla ce. Sannan sai ce wa man qama ila thalithatin, wanda ya tashi zuwa raka'a ta uku, fin nafilati, a cikin sallan nafila, fa in tazakkara qabla qadar ruku'i, idan ya tuna kafin ya kulla ruku'u na raka'a ta uku, bayan ya raka'a ta biyu, kaga sallama zai ko, sai ya miƙe sai ya tuna, ah, ai nan gurin ruku'u zan yi ko kuma sallama zan yi, sai ya manta, sai ya miƙe, sai ya tuna bayan ya ko kuma kafin ya yi ruku'u, sai ce raja'a, to ya dawo ya zauna, wasa da ba'da salamu, sai ya tahiyya ya sallama, sai sujada ba'da salamu kawai, shikenan. Wa in aqada salisata, idan kuma har ya kulla raka'a ta uku, to tamada, ya ci gaba da sallar shi. Wa zada rabi'ata, sai ya ƙara raka'a ta huɗu. Kaga zai raka'a huɗu ba tare da sallama ba, amma ta nafila. An fahimta? Wasa da qabla salami, sai sujada qabla salami, bi khilafil faridati, sabanin sallah ta farilla, fa innahu yarji'u mata zakara, mata ma zakara, domin shi zai dawo ne duk sanda ya tuna, zai dawo gurin wannan gurbin. Misali, ya cika sallolinsa, raka'a muƙaddar sallan la'asar ce, yayi raka'a huɗu daidai, sai ya miƙe zai kawo ta biyar, yayi ruku'u ko har ya ɗago daga ruku'u, sai tuna, ah, wannan raka'ar fa ta biyar ce, to kawai ya dawo ya zauna. An fahimta? Amma in an ta nafila ce fa, a'a, kawai ya ci gaba ya kawo ma cikon ta shida. An fahimta? Sannan sai ya mata mai sujada ba da salami. Ya ce wasu sujada ba da salami, sai sujada bayan a wazadar rabi'a ta sai ƙara ta huɗu. A fa innahu yarji'u, sannan shi zai dawo ne, inda nace bi khilafi faridati, zai dawo ne. Fa innahu yarji'u mata ma zakara, zai dawo ne duk sanda ya tuna. Wa yasjudu ba'da salami, sai sujada ba'da salami kawai. Wa man nasiya rukunan minan nafilati, wanda ya manta wani rukuni daga cikin rukunin sallarsa ta nafila, kan ruku'i was sujudi, ya ce awi sujudi, ya ce kamar ruku'u ya manta bai yi shi ba, ko kuma ya manta bai sujada ba, ya ce walam yatazakkar, bai kuma tuna da shi ba, hatta sallama, har sai da ya sallama, wa qala, kuma lokacin tunawa sai yayi tsawo da yin satan da ya sallar da lokacin da ya tuna lokaci yayi tsayi, fala i'adata ilaihi, ba zai dawo ya sake wani sallar ba, kawai shi kenan ya tafi sallar sa ta yi. Bi khilafil faridati, sabanin sallar farilla, fa innahu yu'iduha abadan, domin shi zai sake wannan sallar ta farillar har abada. An gane bambance bambancen? Ina ganin a nan za mu tsaya, ko kuma bari mu karasa shi. Ya ce man qada nafilata amidan, wanda ya yanke sallar nafila da ganga yanayi, aw taraka minha raka'atan, ko kuma ya bar raka'a guda ta da gangan, aw sajadatan, ko wata sujada, amidan, da gangan, a adaha abadan, to ya sake wannan sallar har abada, shi ma ana neman sa. To alhamdulillah, ban sani ba ko da akwai masu tambaya. Alhamdulillah. Wasu ne ko da akwai masu tambayoyi? Alhamdulillah. Wannan shine.